Abinda ake cewa competitive advantage. Competitive advantage. Competitive advantage. Shi wannan abin da yake nufi da competitive advantage shine ko da yaushe mutum ya rinka tambayar kanshi cewa me ya sanya mutane za su rinka siyayya a wurina ba wurin wancan ba? Ba kai kaɗai ba ne mai shago. Ba kai kaɗai ba ne mai shago a wurin. To amma ka rinka tambayar kanka, me ya sanya mutane suke zuwa wurina siyayya ba wurin wancan ba? Ba mamaki abin da ya sanya mutane suke zuwa wurinka siyayya, wataƙila saboda kana kawo wasu kaya wanda wancan baya kawo. To wannan kayan ya kamata a riƙe musu wuta, a tabbatar cewa akwai su ko da yaushe. Wannan shine competitive advantage ɗinka. Wannan shine wataƙila abin da ya sanya mutane suke zuwa wurinka ba wurin wancan ba. Wataƙila competitive advantage ɗinka shine yanayin yanda customer kake masu, yanayin yanda ka zama irin kana da fara'a wurinsu, kana a sakin fuska sauransu. Shi kuma wancan ba haka yake ba. Wannan zai iya yiwuwa shine abin da ya sanya suke zuwa wurinka ba wurin wancan ba. Wani lokaci wataƙila zai iya yiwuwa maybe saboda kayanka sun fi sauƙi, shi ya sanya suke zuwa wurinka ba wurin wancan ba. To duk waɗannan abubuwan ya kamata mutum idan yana kasuwanci ya kula da su. Me ya sanya ba mamaki idan mutum na sai da ko kayan sanyi, zai iya yiwuwa kayana ko da yaushe aka zo akwai sanyi, ko kayan wancan kuma ba haka suke ba. Ka dai rinka tambayar kanka, me ya sanya suke zuwa wurina? Saboda haka na an ce banza ba ta kai zomo kasuwa. Haka nan kawai mutane ba za su rinka zuwa wurinka ba kawai saboda ba tsoronka suke ji ba. So dole dai akwai wani abu wanda ya sanya suke zuwa wurinka ba wurin wancan ba. So shi ma wannan wani abu ne wanda ya kamata a kula da shi sosai.